Akwai hadisin Ammar, Allah ya yarda da shi, yake cewa ajanabtu, janaba ta same ni. Yana ba da labari cewa annabi ya aike shi wata buƙata, sai janaba ta same shi, ya ce falam ajid ma'an, ban samu ruwa ba. Yace sai ne ta barkiɗaɗɗe ne a cikin ƙasa, kama ta tabarra'u dabba, kamar yadda dabba ke barkiɗaɗɗe ne. An sanya ta yamma ta zamanto canji gami ga arwalla, haka ma ta zamanto canji gami ga wanka. To shi abin da ya tahi a kai, ai in janaba ta saya mutum biyu zai yi wanka, duk zai haɗa jikin shi da ni da ruwa. Da haka tun janaba ta same shi, bari ya taɓa kaɗe da cikin ƙasa, duk jiki ne ko ina ya haɗe da ni da ƙasa. To haka yi, ya ce wa sallaitu, ni yi sallah. Bayan ya dawo ya ce fa zakartu zalika li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sai ni ambata ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan. Fa qala, sai annabi ya ce innama yakfika, ai ya ishe ka, an taqula bi yadayka hakaza, ka aikata da hannayenka kamar haka. Wa daraba annabi sallallahu alaihi wa sallam bi kaffaihi al-ardh, sai annabi ya buga tafunan shi ga ƙasa. Ba annabi ya buga tafunan shi ga ƙasa, cewa wa nafakha fiha, annabi ya busa ga hannaye ne, ko kuma in baka busa ba sai ka kakkaɓe in akwai wani abu da ya yi ya ɗahi. Kuma masa bihima wajhahu wa kaffaihi, sai annabi ya sha huskatai da tafunan shi. Sai annabi ya ce ai da kayan haka shikenan, ba sai kayan wancan aikin ba. Kenan da janaba za ta saya mutum babu ruwa, to shikenan sai ya taimama ya yi ya yi sallah ɗin shi. Ya zai ya taimama ɗin da ya buga hannaye ne ga ƙasa, ya shaye huskatai, ya shaye hannuwa ne, shikenan yanzu ya ƙara mi, ya ƙara taimama. Shikenan ya ta yi mi, ya yi sallah. Da kai da kai sallan nan da arwalla, ko kuma kai da kai sallah da wanka ɗin, duk sallar ku sunanta sallah. Ba ta kai da kai arwalla sallar ka sallah, shi da ya taimama sallar shi ba sunanta mi ba sallah ba. Duk sallah ce karɓaɓɓa a wajen wa Allah madaukakin sarki.